Mana da mala'ikun ba? Mu ga mala'iku ga sunan sun taho suna baya gare ka, a zo da su. Laula unzila alaina almala'ikatu, suka ce aw nara rabbana, ko mu ga Ubangijinmu, mu ga Allah kuru-kuru. Ai ba annabin da ya ga Allah, ba wani annabi wanda ya ga Allah, sai dai sun ji magana ta Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, sai dai ya ji magana ta Allah. Annabi Musa bai ga Allah ba, sai dai ya ji magana ta Allah, ya yi magana da ta Allah. Allah ya ce Annabi Musa, innaka lan tarani, kai baka iya gani na, walakin zur ila aljabali, sai dai kai dubi zuwa da wancan dutse gashi nan. Aisha ta ce man haddastuka anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kazaba. Duk wanda ya baka labarin cewa manzo Annabi Muhammadu ya ga ubangijinsa, haƙiƙa ya yi ƙarya. Wayan ɗariƙa suna cewa wa ana ganin Allah. Akwai wurin da za a baka kwana 40 ka ga Allah, kai ka tai ka haukace ka ga shiɗannu aljanu. Annabi bai ga Allah ba, dan Allah ce innaka lan tarani, ko kana ganin Allah sai ka yi imani sai ranar alkiyama. Da Allah ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, zuwa da Ubangiji suke kallo a ranar alkiyama. Wani sarbabbe zai zuwa ya ce ma za ka ga Allah, shi wai dan wai ya baka wani wuridi ka ta kiran shi ya zalka ra'iru, ya hanka ra'iru, ya kanka ra'iru, ka gaza kwana ka haukace ka ga Allah. Wanda ya fi ka duniya bai ga Allah ba, kai za ka ce ka ga Allah? Suna cin amana ɗalibansu, suna cin amana wayanda suke ƙarƙashin su. Wannan cin amana ne wallahi. Ba su hituwa suna wa'azuzzuka, su karanta Alƙur'ani, su fassara, su faɗi daidai yadda manzon Allah ya fassara, sai dai a yi ta ƙarshe ƙarshe, za a ba ku wuri kaza, za a ba ku falala kaza, za a muku kaza, ana buga.